To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku tare da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Wasu abubuwa da suka faru a fim ɗin Jamilun Jidda bisa yadda Alkasim mijin Zubaida ya ce tabbas ba zai yarda da cin mutuncin da aka yi wa Zubaida matarsa ba. Hakan ne yasa Jamilu ya ce da Jidda tabbas ya tabbatar Jidda ba ta daidai ba, amma bai iya faɗa a gabanta ba saboda me? Iya gudun tsoron mahaifinta kuma iya tsoronta. Wannan dalilin ne isa mutane suka dinga cece kuce bisa yadda Jamilu ya kasa cewa matarsa wani abu bisa yadda ya tabbatar da ta yi abin da bai dace ba. Jidda ta faɗa wa Zubaida, wato ko mata Alkasim, ta ce tabbas in dai bata guji shiga rayuwarta ba, to ba iya fasa kai ba, ta ce za ta iya raba ta da rayuwarta ma gabaki ɗaya. Mahaifin Ruth ya fito ya magantu, ya ce tabbas duk abin da Ruth za ta yi ta je ta, kuma ya ce musulunci babu ita babu shi, kuma wanda ce ta musulunta zai raba ta da duniya. Abubuwan da suka fito daga bakin Tulus kenan, wato uba ga Ruth. Baban Alkasim ya fito ya ce tabbas gaskiya duk abubuwan da aka yi wa ‘yarsa samsam ya tabbatar ba a yi adalci ba, kuma an nuna musu kawai ƙarfin kuɗi da ƙarfin fawa, amma inda gaskiya za a bi da ba za a musu wannan abu ba, saboda abu ne aka nuna son zuciya ƙarara. Jidda, wato matar Jamilu, ta ce duk wanda ya ƙara nuna mata, duk wanda ya ƙara ɗaga mata yatsa, to fa zai tsinci talatarsa a cikin Laraba. Abin da Jidda ta faɗa wa jama'a kenan. Ta ce ba hukuma ba, ai su ne hukuma kuma su ne kotu. To mai saurari, ka ji abin da suka fito daga bakin Mai Shadda Global, wato ko mai kamfanin fim ɗin gabaki ɗansa na Jamilun Jiddan. Kada ka manta, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da taɓa mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Abubuwan da suka fito daga bakin Zubaida matar Alkasim, ta ce tabbas ita gaskiya ba za ta iya haƙura ba, dole sai an ɗaukan mata mataki saboda an maida ita saniyar ware. Abin da Alkasim ya nuna mata ya tabbatar da ba za su iya samun nasara ba, ta ce ta haƙuri, ya ce mata da ita ta haƙuri. Ta ce gaskiya ko ya rama mata cin mutuncin da Jidda ta mata ko kuma auren su ya mutu ita da Alkasim, wato ko Zubaida mata Alkasim kenan. Ta ƙara kunnuwa Alkasim wuta, kuma ta ce in dai iya santa kuma yana ƙaunarta, to fa dole komai ma me za a yi, dole a je a wajen da ita ma ta aje a jikinta. Shi ne zai sa hankalinta ya kwanta kuma shi ne zai sa ta haƙura. Wannan dalilin ne yasa Alkasim ya lallai tabbas idan ya ce zai ramawa Zubaida wannan abun da dai, to fa gaskiya akwai matsala kuma akwai damuwa mai tarin gaske. Amma ka ji abubuwan da ya faɗa wa Zubaida ɗin, kuma ga abin da ya ce wa Zubaida ɗin ta haƙuri, zai ɗauki mataki, zazzafin mataki akan Jidda. Tun Jidda tana fita da mota, kuma tunda Jidda tana hawa mota da kaɗai, ya ce ga abin da zai mata. Wannan dalilin na isa da Jamilu ya ji wannan abin da Alkasim yake shirin aikata wa matarsa, ya ce to tunda har ya ji da kunnensa, to lallai zai tsinci talatarsa a cikin Laraba. Nufinsa ya ce duk ran da Jidda ta samu wani abu ƙwarzane ba ma ciwo ba, ya ce ranar zai ga abin da zai faru da shi, kuma daga shi har matarsa duk abubuwa sai ya rincaɓe musu, su rasa me yake musu daɗi. Wannan dalilin ne isa Jidda take gaya masa to fa duk ran da wani abu ya faru da ita, ko ba shi bane ba, to fa ta ce shi ne, kuma mahaifinta ya ce samsam ba zai haƙura ba. Mahaifin Jidda yana ji da Jidda sosai, duk da ba ita ce kaɗai ƴarsa ba, amma yana nuna wa Jidda so da ƙauna inda za a iya cewa ya zarce misali. Ya ce da wani abu ya faru da Jidda, ya ce gwara abin da yake da gwara abin da ya mallaka gabaki ɗayansa ya ƙare, saboda iya son Jidda kuma yana matuƙar ƙaunarta sosai.